To ga abinci na sai ka tafi mata da shi ko?
Kin makara wajen baiwa marar lafiya gudunmawa, kin makara. Ki je ki nemi buƙatar ki basu. Kuma mutumin da bai rasa kuɗin magani ba shi zai rasa kuɗin abinci. Ki je ki nemi buƙatar ki basu.
Dama ai ban ce an rasa ba. Ni daman na yi ne domin Allah.
To sai ki nemi buƙatar ki basu, su ne masu nema. Dan Allah.
An yaro? Akwai matsala. Akwai matsala. Saboda darekta tana cikin wani hali, saboda na ga mood ɗinta ya canza ba kamar yadda na saba ganin ta ba.
Gaskiya buri ya kama da mutum, dan nima da naga yanayinta na ce kai akwai problem.
To amma da mu koma baya.
To haka yaya?
Da na taba ce maka biri yayi kama da mutum, ka nuna fushi. Kace da kai nake, to ni yanzu ka ce min biri yayi kama da mutum, kai me kake nufi?
Kai da Allah Habibu, kaffa kare na mu hankali, ka ji ko? Kakka mai da ni ban san abin da nake ba.
To kai da na gaya maka ka nuna fushinka, to ni rena min nawa hankalin.
Da Allah ba dai magana biri ba ce?
Eh.
Irin wancan birin ne fa.
Okay. You see. Dan yaro, dan yaro. Akwai matsala fa?
Akwai, ina da wani sako da zan baka mu shiga ciki.
Amma ba gurin za mu je ba.
A'a, mun je baka.
A to sai da mu je gaban saƙon, amma za mu ga mu tambaye ta. Ai ba zai yi.
Magana ce guda ɗaya. Dama dai shi sa na hana ka aikata abin da za ka yi wa Hajiya, don na san abin da muke tana za ta yi ma, dama ita ba za ta yi maka ba.
Kaga dan yaro, da Allah ɗaya. Ka daina wani biye-biye, kana noke-noke, kana bin shortcut, ka fito sak. Ka gaya masa abin da ke faruwa. Kaga gugan ƙarfe. Hajiyar ka take kwanci ba ta da lafiya. Hajiya darakta ta gidan nan ita ta ɗauki ɗawainiyarta gaba ɗaya asibiti, duk magungunan da aka siya da kuɗin kwanciya komai ta biya.
Ita ta biya?
Ƙwarai kuwa.
Ka san abin da ya sa na kira ka?
Ranki daɗe ba sai kin faɗa.
Ka san babban asibiti?
Nasarawa kenan.
Eh. Zan baka kuɗi naira 250,000. Za ka je asibitin gefen da ake biyan kuɗi. Sai ka tambaya wace ce Hajiya Ramatu. Sai ka ba su 200,000 kuɗin aikin. 50,000 kuma sai ka bata ta yi wani abu da shi.
Ko da wani abu zai iya tasowa kenan.
Eh.
To an gama. An gama insha Allah.
A'a, ba shi kenan ba. Ina so tsakanina da kai ya zama sirri akan wannan magana.
A insha Allah.
Ba na so kowa ya ji daga ni sai kai.
A insha Allah ba wanda zai ji.
Kuma kafin ka tafi.
To.
Ina so ka biya gida ka canja wa'innan kayan.
To.
Za ka je ka sa manyan kayan. Ka je a matsayin kai ka biya.
Wanda an je musu barazanar ma'aikaci ne ko?
A'a. Ka je a matsayin kai ka biya kuɗi.
To, na gane, na gane.
Yawwa, bari in baka ci.
Ta. Kamar sojan gona kenan. Ko shakka.
Kai. Kuma gaba ɗaya ma kun sa yanzu ina jin kunyata.
A to.
Ka tsaya, ka tsaya sai firita kake, kana ta doro, kana ta bonsin, kana ta zazzakewa.
Yau kuma zancen banson ko zancen firirita ko zancen doro ai duk ya ƙare. Ita ta biya?
Ita ce.
La. Kai, ni yanzu gaba ɗaya ma na rasa ta yaya ma zan kalle ta ko ta yaya za ta kalle ni.
Ba na gaya ma ba dai.
Amma fa kai da yadda zan yi lulluɓe kaina.
To ni yanzu ba haka ba. Shawarar da zan baka, sai turare ko ya yake ka je ka bata tukuici.
Shikenan. Daman da mai kuɗi da mai mulki ba abin da zaka musu ji daɗi irin ka musu kyautan turare.
Kuma shi albayin na nawa ne?
A'a, ka bari mai kawo mana turare, in ta kawo sai ka ɗauka, ƙarshen wata sai ka biya ta.
Sai a gaya akawunta.
Karanta mun.
Ba matsala, ka dai ka ɗauka ɗin.
Sai a gaya akawunta kawai ta ringa cira duk wata.
Kai dai da yadda zan yi da na lulluɓe kaina.
Ba ka labe zaka buɗe.
Da na lulluɓe kai, lulluɓe kaina zan yi. Da na lulluɓe kaina, da na lulluɓe.
Salamu alaikum. Sannu dai. Yawwa.
Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki. Abin da kika yi, wato Allah ya sa aljanna je muku miki, kuma Allah ya sa mu mutu tare. Allah ya sa a aljanna ke ce shugaba a matana. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki.
Ban gane akan me kake magana ba.
Ai sai ki ga abin da kika yi, ko ba ɗan halak kika yi abu dole ya gode miki. Saboda kin yi abu mai maiko, kin yi aikin lada mai maiko. Kin ceto min ran mahaifiya. Abba, Allah ya saka miki.
Amma dai ba da ni kake magana ba ko?
Da ke nake. Ni duk abubuwan da na miki ina roƙon ki yafe mu. Na san na yi miki abubuwa, na yi miki barka, na da Allah da ki yafe mu. Ina roƙon ki.
Ni ba ka yi min komai ba. Ni ce ma na maka wani abu. Ni na aikata maka laifuffuka marasa iyaka. Ni na jawo kana faɗa ina faɗa. Ni ne idan ka sa min doka nake karyawa. Kai ne zan nemi gafara a gunka.
A'a, duk wannan ni abin da kika min na yafe miki. Ke ma kuma ni da na miki ni ki yafe miki. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Na yafe maka.
To na gode ƙwarai da gaske.
Kuma na ji daɗin wannan maganganun da kama. Na gode wa Allah da ya amsa addu'ata. Ya dawo min da miji na hanya madaidaiciya. Kuma na ji daɗi.
To na gode ƙwarai da gaske. Nuna mu wannan abin mana nima.
Wallahi ka san na ɗan ayyuka a ofis ya mun yawa, na da gida sai in ƙarasa a cikin nan.
Ba sarki.
Amma ranar har kana rufe mu.
A yanzu ai in ma rufe kika buɗe zan ce ci gaba da aiki.
Ke na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabniyar gogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida idan ka zo ofis a can ka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.